واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 25 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 56 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Za mu maimaita daga ta 55 sai mu ci gaba daga inda muka tsaya ɗin ajiya. Kafin haka akwai tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto. Mai tambaya na farko yana cewa na taɓa jin kace babu wani dalili da ya nuna duk wanda ya haddace Alkur'ani ya manta yana da laifi. To ni kuma na ga waɗansu hadisai kamar haka. Akwai wani hadisi, man qara alqur'ana thumma nasiyahu laqiya Allah ta'ala yawmal qiyamati ajzam. Abinda hadisin yake cewa dukkan wanda ya haddace Alkur'ani sannan ya bari ya manta, ranar tashin kiyama zai gamu da Allah yana kuturu. Wani hadisin na gaba, ma min imri'in ya qara'u alqur'ana thumma yansahu ila akhir alhadis. Waɗannan hadisai da ka kawo dukkaninsu da'ifai ne, ba ɗaya daga cikinsu da ya tsira. Suna cikin ire-irensu waɗanda suke nuna kuskure ko kuma laifin wanda ya haddace Alkur'ani ya manta. Da haka idan mutum ya manta wani abu na Alkur'ani, idan ya haddace wani abu na Alkur'ani sai ya manta, baka cewa ga wani laifi da aka yi masa tanadi, sai dai ya yi hasara ta fuskar falala, domin haddan Alkur'ani falala ce, haddasa gaba ɗaya ko hardar wani ɓangare daga cikinsa. Da haka duk abin da mutum ya haddace idan ya bari ya manta to ya yi hasara, ba kankanuwar hasara ba. Amma shin akwai wani tanadi na azaba da aka yi masa? Babu wannan. Wannan kuma so yake a bayyana masa hukuncin wani abu da yake yawan gani a makabarta, shine da wuya ka wuce kabari ɗaya ko biyu ba tare da kaga an rubuta sunan mai kabarin ba kai. A wani lokaci a jikin katako za a rubuta a kafe katakon, a wani lokaci ƙarfe ne za a yi masa fenti a rubuta sunan mai kabarin, a wani lokaci siminti. Shi menene wannan ko dacewarsa da sunna? Wannan kan ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya cikin ayyukan sahabbai, baya cikin aikin tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ko dukkan waɗansu magabata na gari. Abin da ya tabbata a sunna, shi kansa kabari ba a san a ɗaukaka gininsa sama da ɗani ɗaya. Kaga ɗani ɗaya kuwa ƙila bai fi inci 8 in yayi yawa zuwa 10 ba, shine tudun da ya kamata kabari yayi, kuma shi ma da ƙasa kawai za a tara haka. Bai halatta ba a zo a sa siminti a sa, ballantana kuma a kawo blok da blok na siminti nan gefen da gefen a sa a cike yayi tudu. Wannan duk ya sabawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta Imam al-Qurtubi a cikin littafin tafsirin sa na Al-Jami' fi Ahkamil Qur'an cikin tafsir Suratul Kahf ya ce dukkan kabarin da ya wuce tudu na ɗani ɗaya, sunnar annabi shine a sassabe shi a mayar da shi daidai. To saboda kaga gini da ake yi har a sa siminti dan a zo a rubuta suna din, wannan ya saba wa sunna. Sannan kuma kafa katako dan a rubuta sunan shi ma ya saba wa sunna. Abin da yake a sunna, bayan an tara ƙasar da bata wuce tudun da ya wuce ɗani ɗaya ba, to kuma sai mutum ya samu wani dutse sai ya sa kusa da kan mamacin. Amfaninsa dan ka sai da kabarin dan uwanka ko da ka zo ziyara wata rana. Don idan ka sa dutsen ai ka san wani irin dutse ka sa ko girmansa ko gajartarsa, kuma shi ba kafa shi ake ba, daidai kusa da kanshi zaka ajiye ko ka dora shi. Wannan shine abin da athar suka nuna na sahabbai kamar su Abdullahi dan Mas'ud da sauransu. Sahabbai in za su mutu har wasiya suke yi cewa bayan na mutu fa kar a yi mun kuka na mutuwa, sannan kuma kar a yi gini akan kabarina, sannan kar a tara ƙasa da tauce ɗani ɗaya. Haka suke nasiha ga iyalinsu kafin mutuwarsu. Da haka ya kamata a yi hatara. Ka yi bayanin cewa dukkan dabbar da take cikin ruwa halal ne, to yaya kunkuru fa? Wato ni ne ma na yi bayanin? Manzo Allah ne ya bayani. Ni dan na faɗa kuma sai zama magana ta kenan. Buɗe Bulugul Maram idan kana da shi. Hadisin farko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce an tambaye shi dangane da teku, sai ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu.
Wannan hadisin ke nuna ruwan teku mai tsarki ne, ko da ka je yana wari irin warin teku, wannan baya hana kai wanka ko alwala da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, alhillu mai tatu, duk abin da ke cikin teku na farko dai halal ne. Na biyu kuma wato ana cin sa ne a mushen sa, ba sai an kama an yanka ba irin yadda ake yanka dabba ta waje. Haka malamai suka ce ƙarƙashin wannan hadisi. Da haka nan gurin duk dabbar da a cikin ruwa kawai take rayuwa halal ne cin namanta bisa ga zance mafi inganci. Dan idan ka kalli dabbobi kashi biyu ne, akwai kuma kaso na uku a tsakiya. Kashi na farko dabbar da a waje take rayuwa, tumaki da awaki da raƙuma da bareyi da shanu da ɓauna da wannan duk a waje suke rayuwa, ba sa rayuwa a ruwa. In ma ka ce za ka jefa su cikin ruwa don su rayu, to za su mutu. Kashi na biyu waɗanda a ruwa suke rayuwa, ba su bayar da za a su rayu a waje, da ka fito da su waje ka bar su tsawon wani lokaci za su mutu, kifi da danginsu. Kashi na uku halittun da sun wani lokaci suna ruwa, wani lokaci suna waje. Za su iya rayuwa a ruwa mai daɗewa kuma su fito waje su daɗe, sannan kuma su sake komawa ruwa. To wannan su ne suke da matsala. Duk wanda kawai a ruwa suke rayuwa kaulan wahidan, wannan cin su halal ne. Ina fata an fahimta. Da haka malamai har waɗanda suke ganin cewa kare na ruwa ana cin shi ko ba a cin shi, suka ce in ka ɗauko shi waje ka ajiye zai rayu yadda kare na gida ko kare na waje ke rayuwa. Matukar zai rayu to bai halatta a ci ba, amma matuƙar ba zai rayu ba a waje sai a ruwan, ya halatta a ci ko da kare ne. Imam Malik ne da ya tawakkufi dangane da khinzirul ma'i, alade na cikin ruwa wanda baya rayuwa sai a ruwa. Akwai malaman da suka ba da fatawar halaccin cinsa, suka ce domin dabbar ruwa ce. Imam Malik da aka tambaye shi ce kun ce alade, aka sake cewa halal ne mu ce ko kar mu ce, ce kun ce alade. Wato sai ya shiru akan wannan kalmar, ma'ana kaga yayi tawakkufi kenan, ya tawarra an ya kula innahu halalun aw haram. To ita wannan dabba ta tsakiya ko halittun da suke suna rayuwa a waje suna rayuwa a ruwa, abin da waɗansu malamai suka ce almuhaqqiqun cewa mu kalli me yafi rinjaye a cikin halinsu, shin zaman su na ruwa shi yafi yawa ko zaman su na waje yafi yawa? Idan rayuwarsu ta cikin ruwa ita tafi yawa sama da zaman waje, to wajen yawo suka zo za su koma ruwa kenan. Da haka halal ne a ci su. Idan ka gane wannan fatawar, to sai ka ɗauki kunkuru ka sa shi ajin da za ka sa shi cikin ajujuwan nan guda uku. Idan halittar waje ce baya rayuwa a ruwa gaba ɗaya a waje yake, to kaga bai halatta ka ci shi ba sai ka nemo nassi, wancan hadisin ba zai wadatar maka ba. Idan kuma a ruwa yake rayuwa ba rayuwa a waje, to shikenan kaga zaka ci kaulan wahidan. Idan kuma rabi ruwa rabi waje, to sai ka bincika ina yafi yawa a cikin rayuwarsa, a ruwa yafi yawan rayuwa ko a waje. Abinda duk ka samu sai ka baiwa kanka fatawa bisa ga wannan haske da na baka. Jiya mun saurari tafsiri, wato yana nufin jiya a ranar da shi ya rubuto wannan takardar kenan. A taƙaice dai mun saurari tafsiri, kaya bayani akan cin abincin waɗanda ba musulmi ba. Wato ka gane ba fa waɗanda ba musulmi ba ni ne bayani ba, kuma arna ne bayani ba, ke bantattu cikin waɗanda ba musulmi ba su ne wa ahlul kitab. Wato kalma ta ilimi yana da kyau mutum ya amfani da ita. Don idan ka ce waɗanda ba musulmi ba, ya shafi yahudu, ya shafi kirista, ya shafi bamaguje, ya shafi mushrikai, ya shafi mulhidai, ya shafi wanda ya ce gaba ɗaya ba Allah gaba ɗaya. Duk waɗannan kalmar ba musulmi ba ta shafe su, kalmar arna ta game su gaba ɗaya. To ni ko ba wannan nake magana ba, ni ina maka magana ne akan ahlul kitab. To kaga ahlul kitab hukuncin su daban da sauran kafirai, hukuncin su daban da sauran waɗanda ba musulmi ba. Da haka ya kamata ka sanya kalmomi a inda suka dace. Da haka ni zan juya ma tambayar ka. Ka yi bayani akan halaccin cin abincin ahlul kitab, to sai dai baka yi bayani ba idan abincin yana da alaka da addinin su ko kuma wanda ba da alaka da addinin su. Wannan gaskiya ne, na yi magana akan cin yankan su kadai. Abin da yake da alaka da addinin su wanda suka yanka dan ranar Kirsimati ko dan ranar wani idi nasu ko da ba Kirsimati ba, bai halatta ka ci ba bisa ga zance mafi inganci. Wannan ya ce shi tsohon soja ne, yana da shekaru kusan 75 a yanzu. A lokacin da aka yi civil war na Najeriya yana cikin waɗanda aka yi yaƙi da su, da haka ya kashe mutane masu yawan gaske. A duk lokacin da ya tuna wannan abin yana masa takaici. Menene abin yi yanzu?
Abin yi shine sai kai istighfari, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala zai yafe maka insha Allah ta'ala.
Na'am.
Kada ka kare ka bai tsammani daga rahmar Ubangiji, tunda Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kar ku bai tsammani daga rahmar Ubangiji, Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya don shi mai gafara ne, sannan kuma mai jin kai. Tambaya game da taba sigari, shanta ko sayar da ita halal ne ko haram?
Na'am.
Zance mafi inganci, shan taba sigari haramun ne. Dalili a nan gurin, saboda bincike ya nuna tana cutarwa, tana cutar da ɗan adam, tana lalata huhu na mai shanta, tana sa masa datti a kirjinsa, tana haifar da matsaloli a cikin rayuwa, guba ce, dafi ne. Wannan likitoci da musulmai da kafirai duk sun yi ijma'i a kai. To don haka za ta ansa sunan alkhabith. To abinda ko ke ansa sunan alkhabith, to wannan haramun ne da nassin alqur'ani, tunda siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ta zo cikin at-taura da Linjila shine yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Wato yana halatta musu at-tayyibat, wato dangin al'amura waɗanda suke daɗaɗa, waɗanda ba sa cutar da jiki ko hankali, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramta wa mutane datti, wato duk abin da zai gurɓata hankalin mutum ko kuma ya haifar da cuta a jiki. Duk abin da zai cutar da hankali ko jikin ɗan adam haramun ne a musulunci. To dan saboda haka taba sigari haramun ce. Kuma kai a hankalce ka duba kaga taba sigari fa, ka duba kaga inji ƙarfe da ƙarfe me, amma zaman lafiyarsa shine hayaki ya fito daga ciki. Ko ba haka ba? Zaman lafiyar inji shine hayaki ya fita. To kai kuma sai ka zuki hayaki kuma ka zauna lafiya. To almubazzaranci, Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Lalle almubazzirai, masu almubazzaranci, wato dangin shaytan ne su. To ya zaka yadda ka zamewa kanka ka zama ɗaya daga cikin dangin shaytan? To tunda shanta haramun ne, to haka sayar da ita. Da haka duk mai cinikayya ta taba sigari ya ji tsoron Allah ya daina da wata sana'ar da tafi, ya canja. Sai Ubangiji ta'ala in dai ya bar wannan dan Allah, Allah zai masa musanya da abin da yake mai alkhairi, kuma zai samu riba a ciki, kuma zai samu albarka a ciki insha Allah ta'ala. Amma idan shaidan ya nuna masa cewa ga kuɗi ana samu ruwa ruwa, da haka ba zai iya daina ba sai sun taru da yawa, in ya so daga baya ya tuba kuma sai ya gina islamiyya ko ya yi masallaci, shikenan, kuma ya je umara ya dawo, to shikenan. Wannan kuma ya sani dai cewa inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Mai tambayar ƙarshe ku'i sai ya taka yana tafiya har je kusa da miskinin, ya miƙa masa hannunsa, sai miskinin ya zare zoben zinari daga jikin hannunsa, to sai ya tafi. To shine wato wa yutuna zakata wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. An gane ko? Yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un, suna ba da zakka a halin suna cikin ruku'i. To wannan na farko dai dukkan ruwayoyin da suka nuna wannan riwayar ruwayoyi ne da'ifai, ba su da asali, ba abin da ke cikin su sai majahil, wato majahulan marwaita waɗanda duniyar hadisi bata san su da ruwaya ba. Kila an san su a wani fagen daban amma ba ruwaya ba, irin mutanen da ba a karɓar ruwayar su, kamar yadda Ibnu Kasir ya tabbatar a cikin tafsirinsa.
Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka kalli ayar tana magana akan jam'i, su suna magana akan mutum ɗaya. Dan Ubangiji ta'ala ce innama waliyukum wallahu wa rasuluhu wallazina amanu. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, ba wanda ya yi imani ba. Da an ce innama waliyukum wallahu wa rasuluhu wallazi amana, to sai a ce Ali bin Abi Talib, dan sai zanto allazi mufrad kenan, abu ɗaya wanda yayi imani. Amma wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani.
Na'am.
Sannan wa yuqimuna salata, yuqimuna kaga ma shi ma jam'i ne. Sannan wa yu'tuna zakata shi ma jam'i ne. Sannan wa hum raki'una, kaga dai duk jam'i ne, ba a ce ba wa huwa raki'un, da shi kadai ake nufi sai a ce wa huwa raki'un. Kaga kalmomin da suke cikin ayar sun ƙaryata wancan tafsiri na shi'a. Ina fata an fahimta. Sannan bugu da ƙari, sanya zinari ga ɗa namiji halal ne ko haramun? To kaga sun zargi Ali bin Abi Talib, sun ce ya sa zoben zinari. Ina fata an fahimta. Ya sa zoben zinari. Kaga a nan gurin wajen yaban shi, tunda jahilai ne sai suka zage shi, ba su sani ba.
Ma'ana annabi ya ce kar a sanya zobe, shi kuma ya sanya. Kuma sallah ana yin ta a natsayi, shi kuma yana yi yana tafiya, yana sadaka, yana cikin sallah, yana raban sadaka. Ga wannan duk wato shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa bai taba ganin jahilai a istinbati ba irin yan Shi'a. Wato sai su so yaban mutum, sai su zage shi ba tare da sun san cewa zagin su suka yi ba, su suna tsammanin yabo ne. Hakikanin gaskiya wannan riwayoyi gaba ɗayan su ba su da asali. Ubangiji ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, dukkan waɗanda suka jibinci lamarin Ubangiji kuma suka jibinci lamarin Allah sallallahu alaihi wa sallama, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fa inna hizballahi humul ghalibun, to lallai rundunar Allah su ne masu rinjaye, su ne masu cin nasara. Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito da sanadinsa sahihi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Da ya karanta ayar inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu, sai ya ce ya'ni annahu man aslama tawalla Allah wa rasuluhu. Kaga shi a wurinsa yana ganin ayar tana magana akan dukkan wani mummuni, sawa'un na lokacin annabi da zamanin da ya biyo bayan annabi har zuwa tashin kiyama, ya shiga cikin wallazina amanu din, ba za a keɓance ta kan wani mutum ɗaya ba. An fahimta ko? Sai Allah madaukakin sarki ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu allazina ittakhadhu dinakum, kada ku riki waɗanda suka riki addinin ku huzuwan, abin yi wa izgili da dariya, wa la'iban, kuma abin wasa, min allazina utul kitab, cikin waɗanda aka bai ma littafi, min qablikum, tun kafin ku, wal kuffara, da ragowar kafirai. Kada ku riki waɗannan auliya a matsayin masoya ko ababen ƙauna a gare ku. Dukkan mutumin da ya mayar da addinin ku abin yi wa izgili, abin yi wa wasa, to kuskure ne ku nuna masa ƙauna ko soyayya, domin ma'ana kun nuna addinin ku baya da muhimmanci kenan a wajen ku. Babu wani dalili da mutumin da baya son addinin ka ya mayar da addinin ka abin wasa, abin izgili, kai kuma zaka nuna mishi ƙauna ko ka so shi ko ka taimake shi ta kowace irin fuska. Domin taimakonsa ma'ana ka ba shi ƙwarin gwiwa wajen ya ci gaba da munanawa addinin musulunci, wajen ya ci gaba da kafircewa Allah da manzansa, kai ka ba shi ƙwarin gwiwa da kanka kenan. Allah ce wattaqullah, ku tsoraci Ubangiji, in kuntum mu'minin, in har da gaske ne ku mu'mine ne. Wa idza nadaitum ila salati, idan kun yi kiran sallah ko mummunai, ittakhazuha, su waɗancan kafirai da aka ambata a baya, min allazina utul kitaba min qablikum wal kuffara, cikin waɗanda aka bai littafi kafin ku da ragowar kafirai, yayin da kuka yi kiran sallah, ittakhazuha, sai su riƙe ita sallah din huzuwan, abin yi ma izgili, wa la'iban, da kuma abin yi wa dariya ko kuma wasa. Sai suna ganin cewa ruku'i da kuke yi don girmama Allah, da sujada da kuke yi ku turmuza goshinku da hancinku cikin ƙasa dan ganin girman wanda ya halicce ku ya samar da ku daga babu, wato wai abin wasa ne. Sai su rinka yawa abin dariya. Wannan shine ɗabi'ar su, ittakhazuha huzwan wa la'iba. Allah ce zalika bi annahum qaumun la yaqilun, suna yin hakan dan su mutane ne waɗanda ba sa hankaltar dokokin Allah. Abinda Allah ya umarni da shi kam abe kamata dan adam ya maishe shi abin yi madariya ba. Sai Allah ce
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Ibn Jarir Tabari ya ruwaito magana daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce ata Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nafarun min al-yahud, wani adadi cikin Yahudawa. Lafazin nafar, taron mutanen da sun daga uku zuwa abin da ya kai tara, shine ake kira nafar. Wato wani adadi daga cikin Yahudawa sun zo wajen manzan Allah, fihim Abu Yasir ibn Akhtab, daga cikinsu akwai mai wannan sunan, wa Rafi ibn Abi Rafi, da kuma Azir, da kuma Zaid Da Khalid da Azar ibn Abi Azar da Ashiya. Wannan duk sunayen gaggan Yahudawa ne sanannu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo wajen shi, fasa'aluhu amman yu'minu bihi min ar-rusul, sai suka ce dawa dawa kai imani da shi cikin manzanni, faɗa mana muji. Kala, sai manzon Allah ce da su: uminu billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Abin da ya ce da su kenan: ni kan na yi imani da Allah da abin da aka saukar min da abin da aka saukarwa Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Yaqub da al-asbat, da abin da aka baiwa Annabi Musa da abin da aka baiwa Annabi Isa da sauran wahayi da littattafan da Allah ya baiwa annabawa wanda ya turo daga gare shi.
Na'am.
La nufarriqu baina ahadin minhum. Mu musulmi ba ma rarrabe tsakanin wannan da wannan, muna kimanta kowane annabi gwargwadon darajarsa, mu bashi matsayinsa. Annabi Musa mu yi imani da shi, mu bashi darajar shi. Annabi Isa mu yi imani da shi, mu bashi darajarsa, mu siffanta shi da abin da mahaliccinsa ya siffanta shi da shi. Wannan shine ka'idar mu. Falamma zakara Isa, yayin da ya ambaci sunan Annabi Isa, jahadu nubuwatahu, sai suka ce wannan ai ba annabi ba ne ba, cire sunan shi daga cikin annabawa. Yahudu fa kenan fa. Wa qalu, suka ce la nu'minu biman amana bihi, mu kan ba za mu yi imani da duk wanda kai imani da su ba, sai wanda muka zaba a cikin littafin mu. Fa anzalallahu fihim, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Ubangiji ya ce qul, ka ce da su, ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka bai mu littafi, hal tanqimuna minna illa an amanna billahi, shin kuna da abin da za ku yi mana musunsa ne sai fa cewa mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa ma unzila min qablu, mun yi imani da abin da aka saukar kafin mu don cikin littattafan baya, wa anna aktharakum fasiqun, ko mun yi imani ko mafiya yawan ku kafirai ne. In akwai abin da za ku munana mana da shi ko ku mana musun sa, to shine wannan.
Na'am.
To wannan abin kuwa idan mutum ya yi aqidar haka, ya kamata a yi masa musun sa? Ina jin ba ku gane ba. Wato larabci yana da daɗi sosai da sosai, da kun fahimci larabci da kun gane tuni. Qul, ka ce da su, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka bai mu littafi, hal tanqimuna minna, shin kuna da abin da za ku munana mana shi? Shi lafazin, akwai lafazin wato nakama yanqimu, fi'ili madhi kenan, daidai da daraba yadribu, nakama yanqimu. Sannan kuma akwai naqima yanqamu, naqima yanqamu, wato fi'ilin yana ɗaukan siga biyu, ko ka ɗauke shi ala wazni daraba yadribu, an gane ko, naqama yanqimu kenan, ko ka ɗauke shi wato fariha yafrahu, wato naqima yanqamu kenan. Kowanne ka faɗa cikin larabci yayi. To amma cikin biyun wanne yafi inganci, wanne yafi fasaha?
Na'am.
Wanda yafi fasaha shine in ka ɗauke shi akan naqima yanqamu, wato daraba yadribu, naqama yanqimu, daraba yadribu kenan, naqama yanqimu. Dan ya ce hal tanqimuna, bai ce ba hal tanqamuna. Wannan sai nuna madi ɗinsa menene? Naqama. Da haka mudari ɗinsa ya zanto yanqimu. Hal tanqimuna minna illa an amanna billah. Ka gani madi ɗinsa naqama ne, da haka ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli fa in yatubu yaku khairan lahum. An gane ko? Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran ila akhir al-aya. Ma'ana madi ɗinsa naqama, wa ma naqamu minhum, mudari ɗinsa yanqimu, hal tanqimuna minna batal khaira huna li nafihi an kifatin ukhra, an tarafin akhar, dan a kore shi daga ɗaya ɓangaren. Da haka in ka zo fassara ayar ashabul jannati, lalle yan aljanna yawma izin a wannan rana khairun mustaqarran, su ne masu alherin wurin zama. Wannan ya nuna wanda ba su ba ba ya da alherin wurin zama. Wa ahsanu maqilan, su ne masu kyakkyawan wurin zama ko wurin bacci. Wannan ya nuna wanda ba su ba ba ya da kyakkyawan wurin zama ko wurin bacci. Amma idan ka ce mafi kyawun wurin zama, mafi alherin wurin zama, to ya nuna ɗayan yana da alheri, sai dai nasun ya fi shi yawa. Wanda kuma ba haka ba ne ba, yan wuta babu wani alheri tattare da su. Da haka bi sharrin min zalika a nan sharri a nan gurin la yadullu ala tafdil, wa innama yadullu ala ithbat alkhair faqat fi hadhihi alkifa li nafihi an fatin ukhra. Ina fatan kun fahimci ma'anar. Sai Allah ce ko ka karanta wannan wa dallu an sawa'i sabil wa idza ja'ukum, Idan sun zo muku su Yahudawa, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Allah ce wa qad dakalu bil kufri, hakika lokacin da suka shigo da kafircin suka shigo a cikin zukatansu, kawai akan harshe yake imanin.
Na'am.
Wa hum qad kharaju bi, kuma hakika lokacin da suka fita daga wajen ku sun fita dai da kafircin tattare da su, da'awar imani da suka yi ba gaskiya ba ne ba. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Ubangiji shine mafi sanin abin da suke boyewa a cikin zukatansu. To nan gurin ma haka suke ce masa, sai su ce a'lamu a nan gurin, wato ba wai la yadullu ala tafdil, baya nuna fifiko. Abin da yake nunawa isbatu ilmi Allah ta'ala bima fi qulubihim, tabbatar da ilimin Allah game da abin da zukatansu suka kunsa. Da ya ce wallahu a'lamu bima yaktumun, bima kanu yaktumun, abin nufi wallahu a biyu ina kwanakin da zai cinye miliyan 100 ko miliyan 200 in dai ba almubazzaranci zai ba, sai da in makaɗa zai rinka ba da maroka suna ce masa dan wani jikan wani dawa da kai binni ne, su mai da shi dabba ba tare da ya farga ba. Dan duk wanda aka ce dawa da shi binni ne kuma ya yadda, ai kaga cewa lalle hankalinsa ya tabu ya motsu. Dan mai kawai dan kai kadai ka shiga daji sai dajin ya zama binni, ai ka san wannan abin baya da reality, ƙarya ne. To kuma a faɗa mutum wannan kuma sai ɗauko kuɗi bayar.
Na'am.
Dan haka ya kamata masu mulkin su ji tsoron Allah, su sani cewa za a tashi mutum ranar tashin kiyama, ranar da babu uwa babu uba. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ba kowa tattare da shi, ba uwa ba uba ba malami ba mai tsaro ba dan security ba mace, kowa na ta kanshi. Idan ya zanto ummuna Aisha tana jin takaici, ta ce da annabi, yaya za a tashi mutane tsirara ranar tashin kiyama, siriki a gaban siriki, sirika a gaban siriki ko a gaban sirikanansa? Manzo Allah ce haba binta Siddiq, yo wannan ranar halin da mutane suke ciki ma mutum zai tana waye a gabansa? Ina mutum yake da lokacin da zai tuna waye a damansa ko a hagun ɗinsa? Kowa na ta kansa. Annabawa akan sirati suna Allahumma sallim sallim, ya Allah a tsayar da mu, ya Allah a karasa da mu. Annabawa ya kai ga magarin mutum? Idan kai kirkin ma yaya aka kare, ballantana ba kai kirki ba. Ma idan kai kirkin ma ya kamata kana jin tsoron azabar Ubangiji.